Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bayan Aminu ya shaƙi iskar 'yanci, me kuma 'yan Najeriya ke cewa kan batun? A jiya Juma'a, uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta janye ƙarar da ta shigar da ɗaliban nan Aminu da aka kama sakamakon cin zarafinta a dandalin Twitter, lamarin da ya ɗauki hankulan mafi aksarin ma'abota shafukan sada zumunta da sauran al'umma. Wanda kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci in an sake shi a kai shi zai gana da shi. Sai dai bayan sakin ɗalibin, maganganu sun biyo da bayyana ra'ayoyi daban-daban daga 'yan Najeriya.
You are in FUG.
Wayan sabbin ma karɓo ta ba a mu tana gurin analysis ɗin matan ne suka
What are you studying?
Za mu duba da yaran bari tambayi.
So, why have you targeted this presidency for? It's like you have faced the husband and the wife for so long.
A hotonsa da aka wallafa jim kaɗan bayan sako shi a kafin yaɗa labarai ta BBC, wasu na zuƙo iya hannun shi da yi wani dabbara dabbare suna tambayar aka hannunsa yake ko azabtar da shi a kai. Wasu ma na cewa an babbaka hannun chatin ɗin. Wasu ko na cewa haka hannunsa yake tun kafin a kama shi. Yayin da wasu ko kira suke kan shi ma ya shigar da ƙara kan cin zarafinsa da aka yi. Wasu ko na yi masa ga irin ta nan maganin mara kunya kenan, inda wasu ke Allah ya kiyaye gaba da yi masa addu'an nasara a jarabawarsa. Ga wasu daga tsokacin da aka yi bayan sakin ɗalibin. Ɗan jarida kuma mai zane Mustapha Bulama cewa yayi, yanzu da ta janye ƙarar, shi ma Aminu zai shigar da ƙara ne bisa take masa haƙƙinsa da ta yi. Inda abin hajiya ya ce, gwarzon shekara, amma fa mutumin a tsabire yake. Jaruma Sadiya Kabala ko cewa ta ikon Allah, ya yi ƙiba ya yi fari abinsa, ya yi bulbul, gaskiya Abuja ta karɓe ka. Hawa Mustapha Babura ko cewa ta yi, ƙarfin al'umma kenan. Bin Salis ko ya ce, me yasa mai 'yan yatsun nashi haka? Inda Hassan Giggs ko ya ce Allah ya kiyaye gaba. Mom Albanis Kitchen World ko cewa ta yi, Aminu Sele Sele, Allah ya sa ɗaukaka kace ta zo, amma dan Allah daga yanzu a daina shiga abin da bai shafe ka ba. If this fashion ko cewa ta yi barka alhamdulillah. Glamio Looks ko ta ce, ku kalli hannunsa inna lillahi. Iman inda muku cewa ta yi, Allah ya kiyaye gaba masha Allah. Habib Kitchen ma ta ce, insha Allah sai ka zama shugaban ƙasa nan gaba Aminu, khairan insha Allah. Maryamu ko ta ce, Allah ya kare gaba, Allah kuma ya sa ka ya zama silar ɗaukaka har abada. Abdullahi Isa ku ce waye, Allah ya kiyaye gaba. Ha Majesty ku ta ce, dan nema gobe ya sake, kuma da an ji jiki. Usama Abdulrahman ku ya ce, ya sanya da ku. Amiti ta ce, a masha Allah. Dams nan ku ta ce, kaga idan mara kunya zuru zuru. Ka discussion ku cewa ta yi, barka Aminu. Allah ya baka sa'a jarabawar da za ka yi, a kiyaye ka'idar rubutu a gaba. Riya Admiral Swifi ku cewa ta yi, Allah shi kyauta gaba, dan Allah ya kiyaye tarbiyyar da iyaye suka koyar. Hudas Bakery and Pastries ku cewa ta yi, Allah ya kiyaye gaba, amma daga ganin hannun shi ya sha duka. Yayin da Zaharuddin ko ya ce, Allah ya kiyaye na gaba, Malam Aminu a san me za a dinga post dan Allah. Mutum fa daraja ne da shi, a karan banza ka sha ɗauri na kwanaki. Jama'a da dama dai na ganin ƙarfin murya al'umma ce ta kwato yaron, amma da ya shiga fin uku a hannun waɗanda suka kama shi, musamman duba da yadda ya kwashe kwanaki ba tare da ko kotun an kai shi ba, wanda sai da aka fara magana a shafukan sada zumunta da kiraye-kirayen ƙungiyoyi da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam kafin ma a kai shi kotun, kafin daga bisani ma aka janye ƙarar. Kamar da ɗan uwan mahaifin Aminu shi ma ya tabbatar da irin faɗi tashin da suka sha akan lamarin, amma ba su yi nasara ba, har sai da suka dangana da fitar da maganar.
Sunana Shehu Baba Azare. Aminu dan wana ne, Adamu wana ne, Adamu Muhammad Sani ne.
Da yammacin nan mun samu labarin cewa ita matar shugaban Najeriya ta janye wato shari'ar da ta shigar. Wani hali ake ciki daga ɓangaren ku?
Eh, haka ne, muna da wannan labarin, amma sai ɗazu-ɗazun nan bai minti 30 ko awa ɗaya muka samu wannan labarin. Abinda muka sani dai a safiyar yau, tun shekaran jiya muna bibiyar ba a bamu beli. To belin bai yiwu ba jiya, alƙalin bai zo ba sai yau. To yau kuma sai a muka alƙalin yana nan. Kuma daga baya ma sai aka kira lauyan mu aka ce ya zo shi za a ba da belin Adamu, a sorry Aminu. To a ƙarshe muna ta jira har kusan mangariban nan sai aka ce ai an sami instruction daga shugaban ƙasa a watsar da ƙarar, a ɗauko yaron ma ƙarshe a kai masa shi bayan sallar isha na so su gana tare, domin yaron yana Suleja, ai prison na Suleja.
To ku iyayensa ya kuka ji da wannan labari na janye ƙarar da ita matar shugaban Najeriya ta yi?
Magana gaskiya mun ji daɗi, domin dama abin da muke nema kenan, yaron nan zai jarabawa sati mai zuwa. Ko kuma.
Al'adar jarabawa dai ana so ka ɗan ɗan lokaci ka karanta shi, kuma zai zama kansa a cikin wani halin da bai saba ganin kansa ba. Tashi hankalin mu kuma ya ƙaru musamman shekaran jiya da aka kai shi kotu aka ce a kai shi prison, tunda da muna ganin yana wani wuri ne daban.
Ya maganar jarabawa tasa da za a fara a mako mai zuwa?
Eh, matuƙar sun gama da shugaban kasa ka ai muna ganin za a sake mana shi ne, tunda dai an yi ajiye kes. An ajiye kes. Mun san za a sake mana shi ko goban wani ba zai wuce goban ba ko ma da daddaren nan, tunda dai za su gana da shugaban kasa, ai gana wace ta ƙaramin lokaci.
To wasu dama suna ta maganar cewa ya kamata iyaye su jawa ‘ya'yansu kunne dangane da irin waɗannan abubuwan, kamar kuna da wani shiri na misali jawa Aminu kunne dangane da abin da aka zarge shi da shi?
Mu da muka shiga cikin tashin hankali akan ɗanmu, ai ya zama dole a hukunta shi. Mu musulmi ne kuma Hausawa. Al'adar mu ce dama in mutum yayi, in yaro yayi a ja kunnensa. Balle shi nasa ai wani abu ne mai girma ya ɗaukalo, kuma ya ɗaukalo yaƙin da ya fi ƙarfin mu. Kaga maganar jan kunne ka ya zama dole.
Bayan da kuka fito kuka roƙi ita Aisha Buhari, matar shugaban Najeriya, ta sa a sako sa haka, 'yan fafutuka da ƙungiyoyi irin su Amnesty International, irin su 'yan fafutuka a Najeriya su Naja'atu Muhammad da sauran mutane a shafukan sada zumunta sun ta tausaya muku, suna ma sun ɗauki gwagwarmaya ta musamman. Menene saƙonka ga waɗannan irin waɗannan mutane?
Mu wayannan mutanen godiya za mu yi a gare su, domin dama sababin da muka shigo muka mai da abin nan kowa ya sani, kwaɗayin mu samu masu faɗa a jini da za su taimaka mana mu samu a saki yaron nan. Saboda mu muna ga ɗanmu ƙaramin yaro ne ya ɗauko babban al'amari wanda kuma ya fi ƙarfin mu, to al'umma su za su iya taya mu, kuma Allah ya taimake mu suka shiga suka taya mu, kuma aka shiga aka fita aka fitar da yaro. Kaga wannan godiya kan ba mu da ba ta da adadi a wurin mu tsakanin mu da su. Allah ya saka musu, kuma yaro Allah ya sa ya gane kuransa. Wani ma bai yin irin wannan muna fata kada yayi, saboda fitina ce, ko ba haka ba ne?
To kamar kun yi ƙoƙarin da kuka samu labarin, kun yi ƙoƙarin buga waya ko wani da ke kusa da shi haka dan haɗa ku ku yi magana ko kuwa?
Kusa da wa? Kusa da yaron?
Eh.
A daga baya mun samu labari. Ai labarin mu na farko muka ce yaron ai ya samu dama har ya kira ubansa a waya. Muka yi ta ƙoƙari mu samu a sako shi kafin ma mu gaya wa duniya. Abin bai yiwu ran kwana 5 da wannan al'amarin. Ƙarshe dai muka ya fi ƙarfin mu. Sai muka saki wa duniya, kuma Allah ya taimake mu duniya ta karɓa, suka yi ta magana har yau Allah ya sa an sako shi. Duk da dai mun nemi a mana alfarma tun kafin a je kotu. Mun yi ta kira, ni ɗin na kira a BBC, na kira a gidajen rediyo na cikin gida da yawa akan ta yi haƙuri ta saki yaron nan, to abin bai yiwu ba. Ƙarshe sai da ta kai shi kotu, daga kai shi kotu ne kuma sai hankalin mu ya tashi, muka ce to komai ma duk abin da ta fanjama ta fanjam, kuma sai Allah ya yi yau aka sako shi, aka ce ma an yi dropping case din.
To ya kuka ji da duk da haƙurin da kuka ba da da sai da abin ya kai ga kotu?
Mun ji tashi hankali mana, muka ai mun ɗauka tunda an da yaro, an kulle shi, an masa wane ne ba a kan ka'ida, mun ɗauka wannan ya wadatar, an fuce zuciya, kuma sai aka kai shi kotu. Ana kai shi kotu ko sai hankalin mai ƙara tashi.
Wasu suna cewa kamar abin da aka yi masa bai kai laifin da, wato kamar an ci zarafinsa, sun yi zargin an ci zarafinsa, an dake shi kuma an kai shi kotu. Yanzu duk da an janye ƙarar nan, ku a ɓangaren ku na iyaye za ku neman masa haƙƙinsa kamar yadda wasu suke ganin an keta masa rigar mutunci?
Tabbas an keta masa, amma mu har yanzu ba mu tsaya akan nan. Duk ba yaron ma bai zo gaban mu mun gan shi ba. Ka ku duk wani abu ne da zai biyo baya, amma dai mu ba mu da wani abu a yanzu. Yaron mu gan shi ya zo shine mafi muhimmanci.
To amma a yau ɗin nan bayan sanarwar janye ita wannan shari'a, kun yi magana da shi Aminu?
Ba mu yi ba. Ai har yanzu ina ga Aminu ba ciro shi a prison ba. Ai maganar ɗazu ɗazu na aka yi ta. Kawai dai mun san tunda akwai instruction na shugaban kasa akan a kawo shi zai gana da shi, duk yadda yake sai sun kwakulo shi yau.
Ka yi magana da mahaifansa tunda kai ma dan uwan mahaifinsa ne haka, yaya gidan naku ya kasance?
Yanzu nan muka hira da mahaifin, kuma dama gari ɗaya muke da shi. Duk yan uwa sun taru a gidan nan tun kwana 2 da ya wuce, tun zuwan mu kotu.
To
Duk ɗan uwa ya zo, wanda suke a zarama sun zo, muna ta abin nan, kuma sai Allah ya kawo wannan labarin, kaga ya zama biki yau.
Haka dama abin da watakila za mu so mu ji, kamar wanne irin shiri kuka yi wurin tarbarsa idan har an samu dama zai zo nan Bauchi Azare?
A wannan kuma ya zama yan uwa dole mu tare mu je mana. Mu da ƙarfi ne da mu dama Abuja za mu tafi mu tare shi ya zama biki. To amma kuma to ta kila za a kawo mana shi, tunda muna da yan uwa can da wanda suka tsaya mana a can kuma suna da ƙarfin su kawo mana shi. Kawai zai mu je mu tare shi ko a mota ko kuma a airport, duk abin da ya sauka. Shikenan mu masa faɗa mai da shi makaranta ya karatu, tunda akwai jarabawa ranar Monday ko Tuesday.
DW Hausa tana maka godiya ƙwarai da gaske da ka tattauna da mu.
Na gode ƙwarai, Allah saka.
To tun da dai yanzu a Excellency ta janye ƙarar ta, bara mu fito mu gaya ma gaskiya, Aminu. Na farko, kana da buƙatar ka je ka karanta, ka koyi, ka san me ake nufi da criticizing da sukar mutum, domin sentence kaɗai kai, amma sentence ɗin mai harshen wajen damo ne ko mene, ka ce mata 'yan lukuta a ciki, ka yi body shaming ɗinta. Ka ce ta ci kuɗin talakawa, wanda in za a masa fassarar gatse-gatse ana nufin sata kenan, ka je ka saci kuɗin mutane. Ka gani? Kuma ka sani, mun sani, ba ka iya gaya wa mahaifiyarka wannan maganganun ba kuma, amma kada ka manta ita ma tana da yara. Kusan yawancin duk wanda zaka zo suna kare kaka suna cewa eh, an san baka kyauta ba, amma na ta rashin kyautawa yafi yawa. Saboda ana ganin ita babbar ce, babbar juji ne, kana sama, dole dole daman zaka karɓi irin wannan abubuwan. Kamata ta ɗauke kai da irin wannan abun. Domin duk abin da zaka yi ka san aka yi taka mahaifiyar ba ka ji daɗi ba, kakka yi mahaifiyar wani. Nan kuma a ƙarshe, 'yan uwa, abokan arziki da mahaifan Aminu, a zaunar da shi a ƙara gaya masa mai duniya take ciki, ya zauna ya sayar da ake criticizing mutum kafin ya je ya sa kanshi cikin masifa. Sannan kuma kowa da kowa, duka influencers in social media, a kula da kula. Sannan Allah ya kaɗa kowa da kowa da tsayi da asara da mugun ji da mugun gani. Na gode.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.